Yana raye da yana mace duk ɗaya ne. Abun da ka masa a cikin ya mutu, to in ka masa kaman tamkar ka masa yana raye ne. Har ya ba da misalin da za mu gane. Ya ce idan da za ka karya hannun mumini mamaci, don ya mutu sai ka kama hannunsa ko ki kama hannunta ki karya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laifinki yana daidai da kin karya mata hannu tana raye ne. Duk abun da zaki mata na cutarwa bayan ta mutu, to tamkar kin mata tana raye ne. To abun da muka kasa ganewa shine fa, a ran lahira kowa uzurin ɗan uwansa yake nema, don ya samu a wawuro ko ladan ɗan uwan a bashi ko kuma a kwashe laifinsa a maka wa ɗan uwan ya samu shi ya wuce. Yanzu matanmu da suke mutuwa, idan muka je gaban Allah suka tambaye mu ko suka tuhume mu me suka mana ya hana mu mu nemi ilimi kan wanka, mu mu wanke su da kanmu, me za mu je mu ce wa Allah? Me za mu ce wa Allah? Ya kamata mu kiyaye wannan. Insha Allahu ta'ala za mu yi abun filla-filla yadda kowa za ta gane. Kawo kan kawai. Za mu yi filla-filla yadda kowa za ta gane. Sannan bayan an yi wannan, kamar nan Masjidu Taqwa, insha Allahu ta'ala za mu fidda mata masu wankan gawa wanda za su yi representing Masjidu Taqwa, kuma duk masallatan mata na Gombe insha Allahu za mu yi haka. Sannan akwai wacce ta yi sacrificing za ta ba da kanta, za mu je mortuary. Alhamdulillahi, daman Allah subhanahu wata'ala idan wani abu na sharri ya faru yakan ce da mu la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Kada ku ɗauke shi a matsayin sharri ne a gare ku. A'a, ba sharri ba ne, alheri ne a gare ku. Sanadiyan wannan, alhamdulillahi, medical center yanzu ta ware ɓangaren wankan mata zalla, wanda ba namijin da zai shiga. Idan kun shiga za ku kulle kanku, ku gama gyara ta, ku gama komi kafin ku miƙa wa maza. Kun ga wannan ba ƙaramin ci gaba aka samu ba. To muna so insha Allahu ta'ala bayan Ramadan za mu je mu ga iya ci gaban da aka samu, kuma za mu samu hanyoyi da 'yan uwa mata musulmai za su taimaka mu gyara wurin. Sannan akwai wanda za a samu ma rayayyiya da za ta je ta kwanta, waɗanda aka ɗauka na musamman ɗin domin wankan, za a je a nuna musu a kanta su ga komi yadda ake yin sa da izinin Allah. Akwai abun da yawanci ake rikici a kai game da wankan gawa, wanda sanadin da yasa na ɗauko littafin Sahih Muslim kenan, wanda kuma duk wani hadisi da aka yi magana kan wankan gawa, wannan hadisin ne kaɗai yake yawo, wanda Imam Muslim shi ya ruwaito daga Ummu Atiya, Allah ya ƙara mata yadda, lokacin da Zainab ‘yar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya mata rasuwa, a kanta ne ma'aikin Allah ya koyar da yadda ake wankan gawa. Ana samun cece kuce akan wannan tsifa. Tsifa. Abunda nake faɗa wa mata shine Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce inna ma zalikumu shaytanu yukhawifu awliya. Iyaka kawai shaiɗan ne yake tsorita mabiyansa. Duk wacce take inkarin tsifan mamaci, duk wacce take ganin bai dace a yi wa mamaci wacce ta rasu tsifa ba, to shaiɗan ne yake mata huɗuba. Shaiɗan ne yake mata huɗuba. Saboda gashi nan tabbas a cikin hadisi, Ummu Atiya ta ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo wurinmu a lokacin da muke wanke ‘yarsa da ta rasu. Ya ce, "Iksilnaha witran, thalathan aw khamsan aw sab'an aw akthara min dhalika mimma ra'aytunna. Bil ma'i was sidr, waksil akiraha bil kafur." Manzo alaihi wasallam ya ce, ku wanke ta witiri uku ko uku ko biyar ko bakwai ko sama da haka, gwargwadon yadda kuka ga buƙata. Sannan kuma Ku sa na ƙarshen kafur, amma wankan da za ku mata ya zanto kun mata shine da ruwa da magarya. Sannan Ummu Atiya sai ta ci gaba da cewa mashatna sha'araha salasata qurun, sai muka kitse gashinta muka mata ƙaho guda uku. Jama'a, in ba a tsifa ba, ta ina za a yi kitso? Dunkule kawai saƙon da take bayarwa, ba sai ta ce sai muka tsefe kanta sannan muka kitsa ba. A dunkule kai tsaye kawai, tun da ta ce sai muka kitsa kanta, alama ne na cewa me sai da suka yi tsifa suka yi kitso. Kuma haka ake so duk wata mace mumina ta tashi a gaban Allah da kitso uku. Mu ɗau wannan magana da muhimmanci. Amma kowane abu a addini, Allah subhanahu wata'ala yakan sanya mawane, wani abu da zai hana abun faruwa. Sallah ai ga yadda aka ce a yi ta, amma aka samu mawani sai aka ce ka yi a zaune, ko ka yi a jingine, ko ka yi a kishingide, ko ka yi a kwance ma. Daga ƙarshe aka ce ko da ido ka yi, saboda me? Wani laruri ya shigo wanda ya hana yin sallan yadda ya kamata. Azumi haka. To idan an samu mawani ba za a yi tsifan ba, sai a batta haka. Wanda yana iya faruwa musamman in mutuwa ya shafi hatsari ne, ko hatsarin mota, ko ƙunan gobara, ko kuma an yi dogon jinya wanda fata ta dafe. Za ki samu kina taɓa gashin sai ya dinga tafiya da fata. To kun ga wannan ai laruri ya shigo ciki. To wanda ba yadda aka iya, Allah ba zai kama ka da laifi ba, amma ganganci mu kiyaye shi. Kitso in dai mutuwa ba wai wani jikkata mamacin ta yi ba, in dai ba jikkata ta yi cikin waɗannan ukun ba, to a tsefe mata kanta shi yafi, saboda koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai matan da muke ta cece kuce da su akai in aka je wanka. An tambayan da nake musu shine, yanzu yaya zaki yi da ita? Ke kika mata wanka. Ranan sai ta zo ta kama hannunki ta ce zo mu je gaban Allah. Ki gaya masa dalilin da ya sa kika min wanka ba yadda manzon shi ya koyar da ke ba. Dan Allah muna da amsa? Muna da amsa? Zai zo ko ba zai zo ba? Zai zo. Kuma ba mu da amsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne mai malami kuma annabi. Allah subhanahu wataala a Qur'ani yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Lalle ne haƙiƙa ayyukan koyi na ƙwarai sun tabbata a gare ku akan manzonku ga wanda yake fatan gamuwa da Allah lafiya ya je kuma filin kiyama lafiya. Zan ci gaba da bayani akan abun da ya shafi abun da gawa take buƙata kafin a mata wanka. Yanzu in mun duba za mu ga kaman a tsirara take, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Akwai buƙata a ce an rufe ta. Za a rufe gawa saboda maganar mu ta baya da muka ce Sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yadda ka tafi yadda gawan mumini to tamkar ka masa yana raye ne. Idan kika zo kika ga gawa haka, abun da ya kamata ki fara yi shine ki dudduba jikinta, ki ga ina ne yake da matsala. Idan a ce haka a'a ko mutuwan fuju'a ne, ko kuma a ta ɗaya rashin lafiyan bata ji jiki ba da sauransu, za a samu jiki kan dai lafiyan shi ƙalau. To sai ki duba ta kai, wata ran za ki ga ko wani abu na fita ta kunne, ko ta hanci, ko ta baki.
Abun da za ki yi shine za ki duba ta wani ɓangare yake fita. Idan ta nan yake fita, ta hannun dama, to abun da za ki yi shine, daman ana so wanka a samu aƙalla mata guda huɗu. Kamar yadda nake tsaye a nan, malama tana tsaye a nan, ya kamata ɗaya malaman tana nan ne, ɗaya tana nan. Saboda tallafa wa juna, kun san tana kwance ita komi sai yadda aka yi da ita. Malama, ku ɗan dawo ta nan. Yawwa, ɗaya ta nan, ɗaya ta nan. Yawwa, to, idan ta dama ne, za ki ɗan sauka kafaɗanta haka ne a hankali. A hankali za a ɗago kafaɗan. Kar hannun ya ɓalle. Sai a ɗan kifa ta kaɗan. Idan aka kifa, to abun zai yi ta yoyewa. Zai yi ta yoyewa, idan ya ƙare zuban shi zai tsaya da kanshi. Sai a mai da ita, sai a kwantar a hankali. Haka to in ta hagu ne ma za a mata. Sannan idan ke ba ‘yar uwar mamaciya ta kusa ba ne, uwarta ko ‘yarta ko yarta shaƙiƙiya ko ƙanwa shaƙiƙiya ko li'abbi ko li'ummi ko dai ‘yar uwa ta jini. To ke bai kamata kai tsaye ki zo kan al'auranta za ki mata tsarki ba. Za a nemi wace ce ‘yar uwarta ta jini. Ita ce take da alhakin taɓa al'auran ‘yar uwarta. Kowa da matsayinsa. Sai in an rasa ne to ya zama meye laruri, to ɗaya daga cikin ku sai ta yi. Idan za a yi, ita wacce za ta yin, za ta tsaya ta nan, sai ta sako hannunta ta hagu ta ƙasan zanin. Malama, sa hannunki na hagu. Ba haka za ki ba. Kalli. Yawwa, ki haka. Sai ki, yawwa, saka ta hagu. Yawwa, to sai a dinga sa mata ruwa ta ƙasa. Tana wankewa. Ana sa hand glove. Za a sa hand glove. A yi tsarki sosai domin su waye ba sa jin? Malama, ki ɗau kujera sai ki zauna, in bukatan tsayuwan yayi sai ki tsaya. Wato, fitar rai, fitar rai, Allah da kanshi a Alƙur'ani sai da ya yaba wa fitar rai. Ya ce, "Wa ja'at sakratul mauti bil haqq." Okay. Bashi kawai. Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Wa ja'at sakratul mauti bil haqq." Magagin mutuwa zai zo. In aka ce ja'at, fi'ilul madi ne, wato ya zo ma. Saboda me? A ƙa'ida ta addini, su kashe mana. Magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Zalika ma kunta minhu tahid. Wannan shine abin da kake ta kakkaucewa, kowa yana tsoron mutuwa. In titi zaki tsallake sai kin kalli nan, kin kalli can.
Da kin ɗan yi ciwo ki ga kina ta tsorita ko shi ne ya zo. Allah ya ce kuma zai zo da gaskiya. To Manzo sallallahu alaihi wasallam shi ma sai ya zo ya yaba wa magagin mutuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya yaba wa magagin mutuwa. Lokacin da zai rasu, akwai ruwa a gefensa. Ya dinga ɗiba ruwan yana shafa a fuskansa yana "La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat." Ba abun bauta sai Allah, lalle mutuwa tana da magagi. Wannan ya ishe mu mu san cewa lalle mutuwa tana da magagi. To yana wahala, yana tsananin wahala rai ya fita mutum bai fidda wani abu daga cikin tsakanin bawali ko ga'iɗi ba. Yana wahala. Saboda haka kar ki ƙyamace ta, kar ki guje ta, ba laifinta ba ne. Ita ma bata san zai fito ba. Wahala ne ya fidda shi. Wahala ne ya fidda shi. Saboda haka dole a duba a ga abun da ya fito ɗin a kau da shi. Shi yasa na ce mu soma da tsarki saboda muhimmancinsa. To idan ta sa hannu lokacin tsarkin, in ta ga alamun akwai bayan gida, to za ta ɗauko auduga ne. Ina auduga? Sai a dinga sa audugan ana kwashewa. A yi ta sawa ana kwashewa sai an kwashe gaba ɗaya. In ba auduga a samu ko toilet paper ko wani tsumma, sai a kwashe shi gaba ɗaya. Bayan an kwashe, sai a sake sa ruwa ta ƙasan ita gawan. In aka sa ruwa sai a wanke asalin inda bayan gidan ya taɓa. Sai an wanke shi tas, sannan sai a zo sai a sake sa ruwa a yi tsarki. Ta tabbata duk wani lungu an wanke shi. Ta taɓa ta ji ba wani yauƙi-yauƙi, ba alaman wani ƙazanta a jikinta. To shi ne an tsaftace gawa. Idan kuma ya shafi wutan gobara ne, wataƙila jiki ya ƙone. Idan aka zo wanka, in kika san in aka shafa za a samu matsala, ko akwai bandeji, to za ku bar mata bandejinta a jikinta. Ba za ku taɓa ba. Saboda cire bandejin zai ɓallo da abubuwa da yawa. Ko kuma a'a, an yi tiyata ne, an sa plaster, an tare, an taɓa ciki ne. To sai aka zo aka samu ga plaster, to ba za ku cire ba, don na sha ganin mata masu rawan kan da suke ƙoƙarin sai sun cire, wai ai ba a tafiya da shi. Ai akwai abun da ba yadda aka iya sai an tafi da shi. Mu dinga ganewa akwai laruri a rayuwa. Haka Allah ya so ta tafi da shi, ya zaki da ita? Idan wurin haihuwa ne, za a samu akwai bleeding, jini yana zuba. To wacce take ‘yar uwarta nan, ita za ta sa hand glove. Idan ta sa hand glove sai a ɗan ɗaga ƙafan. Sai a ɗan ɗaga ƙafan kaɗan haka, sai ta sa hannunta ta ƙasa, sai ta dinga sawa tana jawo jinin, tana jawo jinin shi ma. Idan aka gama jawowa, in akwai guda-gudan ma ta jawo guda-gudan duka. Shi ma bayan an gama jawo shi sai a sa auduga ko wani tsumma ko ƙyalle sai a kwashe. Sai a ci gaba da sa ruwa ana kwararawa ana wankewa, ana wankewa. Yawanci za ka ga idan aka zo janaza, aka sa time, wai sai ku ce to bari tunda an sa 11 ne, ƙarfe 10 sai mu je mu mata wanka. To ai ba ku san halin da za ku same ta a ciki ba. Awa ɗayan sai ya zo ya yi ƙaranta. Sai kuma maza su yi ta hura muku wuta, ku fito da ita, ku fito da ita, za a tafi. Saboda haka ya kamata a ce gawan ne ta jira na awa 1. A wanke ta, a tsaftace ta fes, su zo su same ta tana jiran su su ɗauka. Ba a bukatan gaggawa a wajen wanka, musamman namu mu mata. Yadda muke a rayenmu ma cikin jagwalgwalen haka.
Musamman in aka samu mutuwa ya zo ta wurin haihuwa. Wani ma za ki samu ba haihuwan ba ne, amma ciwon yana alaƙa da bleeding ɗin. To idan aka ga jinin bai tsaya ba, sai a nemi dunƙulallen auduga. Dunƙulallen auduga mai kauri, sai a saka mata ta ƙasanta yadda shi wannan audugan zai tare jinin. Domin wani lokacin sai ki samu in aka ce za a jira sai jinin ya tsaya ne, sai ta kwana bai tsaya ba. In aka ce za a bar shi haka kuma sai ya ɓata likkafani. Idan hatsari ne, za ki dudduba ku ga ina ne ta jijji ciwo ko ta yanke. Wani za ki samu ma hannun ne ya rabe ko ya kusa rabewa gaba ɗaya. Duka ba yadda baya yiwuwa. To misali a ce hannu ya yanke haka, to sai a samo ɗan ƙyalle. Sai ku sa ruwa ku wanke, ku wanke, ku wanke. Sai ku samo ƙyalle, sai ku daidaita ƙyallen tsakanin nan da nan haka mai faɗi, sai a ɗaure. Ko za mu samu ƙyalle a nan? Shi yasa ake so in za a sayo yadin likkafanin a ɗan sayo mai yalwa, saboda yayyankawa. Sai a sa, sai a ɗaure shi haka. Kafin a sa, sai a sa auduga, saboda audugan zai tare jinin da zai dinga fita, shi kuma ƙyallen zai dinga tsotsewa. Muna ganewa? Sai a zo a samu ko ta ciki ne ta yanke, nan ma yadda aka yi wa hannun haka za a yi, in ta ƙafa ne ma yadda aka yi na hannun haka za a yi. Muna ganewa? In kuma ta fuska ne, to za a samu ruwa a wanke fiskan. Ku wanke shi sosai sosai. In kuka wanke, sai ku ɗan samu spirit, sai ku ɗan sa don ya tsaida jinin. In kuka sa spirit ya tsaida jinin, shikenan sai ku sa auduga ku shashshare, ku shashshare. In ta wuya ne, nan ma za a iya ɗaukan ƙyallen, sai a sa shi daidai wuyan nata, sai a ɗaure shi haka, ba ɗaurewa yadda za a tamke ba, haka kawai za a yi. A ɗan gewaya shi don ya tare wannan jinin da yake zuba ɗin. Wannan shine yanayin da aka samu gawa a kai. Sai batun abun da ake buƙata na wankan gawa. Kamar yadda ya zo, ba ni littafin mu karanta hadisin. Ina tabarau? Kuna gani ai Sahih Muslim ne ko? Ga babin da ya kawo, shafi na 363. Hadisi na 12 a babin bisa 12. Babi na 12 bisa 12. Hadisi na 939 a ɓangare na 2168. Wa haddathana Yahya bin Yahya, akhbarana Yazid bin Zurai, an Ayyub, an Muhammad bin Sirin, an Ummu Atiyya. Imam Yahya bin Yahya ya karɓo daga Yazid bin Zurai, daga Ayyub, daga Muhammad bin Sirin, daga Ummu Atiyya, qalat, tace, dakhala alaina nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wurinmu, wa nahnu naghsilu ibnatahu, mu kuma a lokacin nan muna wanke 'yarsa ce da ta rasu. Faƙala, sai ce, igsilnaha thalathan, ku wanke ta sau uku, au khamsan, ko biyar, au akthara min zalika, ko sama da haka, in ra'aytunna zalika, in kun ga hakan ana buƙata. Bima'in wa sidrin, da ruwa da magarya. Ga ruwanmu a nan, ga magaryanmu a nan. Waj'alna fil akhir kafur, ku sa a wankan ƙarshe kafur. Aw shay'an min kafur, ko wani abu da ya kama da kafur, saboda me? Ƙamshi, wato ko turare. Fa iza faragtunna Fa'adhinni. Yace bayan kun gama ku sanar da ni. Falamma faragna azannahu, lokacin da muka gama sai muka masa magana. Wa haddathana Yahya bin Yahya akbarana Yazid bin Zurai an Ayyub an Muhammad bin Sirin an Hafsa binti Sirin, daga Muhammad bin Sirin daga Hafsa binti Sirin an Ummu Atiya daga Ummu Atiya kala tace mashadna ha salasata qurunin, sai muka kitsa mata kanta ƙaho uku. A hadisi na 37, raƙami na 2169. Mun ji bayanin? Duba jakana akwai kafur, akwai turare a jakan da na zo da shi. Saboda haka akwai bukatan duk abun da ake so na wankan ya zanto an tanade shi, ba sai an tuna a fita a ce bari a je a nemo ba. Ga kafur, shi shine na ƙarshe. Magaryan niƙa ta ake yi. Akwai shagon Islamic medicine ma yanzu sukan markaɗa magaryan su haɗa da zanzaɗin da komi suna sayarwa. Kawai in ka je za ka iya zuwa ka sayo shi kawai kai tsaye. Saboda abun nan ɗin magaryan an kawo ta ‘ya'yanta ne, amma dai wai a tabbata ana sa magaryan za mu sa shi a haka. Malamai sun ce za a iya amfani da sabulu gwargwadon dottin gawa. Musamman in jinya ne watakila ba a samun kula, ba a samu aka yi wanka sosai ba, to za a ɗau sabulu, inda hali za a yi da soso idan an buƙaci haka ɗin, gwargwadon dottin gawa shi ma za a iya yi da soso. In kuma dottin bai kai ya kama kara ba za a iya yi da sabulu kaɗai, don saboda a fidda dottin. Wannan abun ba zai jiƙe ba, ɗora shi a kan. Yanzu abu na gaba da za mu yi shine, an yi tsarki an gama ko? To sai alola. Afwan, za a yi tsifa. Yanzu mu ƙaddara lokacin da muke ta bayanin nan masu tsifa suna ta tsifa, an gama tsifa. Sai a yi alola uku uku. Sai a yi kurkuren baki da shaƙan hanci. Kurkuren baki da shaƙan hanci ana ɗan ɗiban ruwan a kamanta ne, a ɗan ɗiga ruwan kaɗan a baki, don kika sa da yawa ba haɗewa za ta yi ba, zai yi ta dawowa ne. Ɗan kaɗan haka za ki ɗiga haka sai ki sa yatsanki cikin hancinta, in kika yi haka kika yi haka kika wanke dottin cikin hancin sai ki yi haka ki face. Shi ma sau uku. Sai a wanke fiska. Sai a samu auduga a kusa, in aka ga ruwa ya ɗan kwanta a kwarin ido, sai a sa auduga sai a ɗan tsotse ruwan. Sai a wanke hannaye zuwa gwiwan hannu sau uku. Sai a yi shafar kai. Muna ganewa? Yanzu me muka yi? Alola. Saura ƙafa. Za a wanke ƙafan dama sau uku, na hagu sau uku. Hankali akwai ƙusa. To daga nan an yi tsarki ko?
An kau da duk wata najasa, an yi alola, to sai a sake komawa daga ka, sai a yi wanka irin wankan janaba ko wankan al'ada, duka dai ɗaya ne ko? Sai dai manufa ce ta bambanta. Dama mujibatul gusli arba ko? In ba ta janaba ba, wankan haida ko wankan nifasi ko wankan mamaci. To sai a wanke kai sau uku. Za a dinga haɗawa har da wuya da ƙeya. Sannan sai a wanke ɓangaren dama. Sai tsaya tsaya. Ba an wanke ta sama ba, sai a ɗan tallafa ta haka. Sai wata ta sa hannu haka, sai a yi ta sa mata ruwan kuma sai a wanke baya. Saboda in tana kwance akan bayanta, bayan ba zai wanku ba. Haka ha bayan ƙafa duka haka. Muna kallo? To, kwantar da ita. Sai a wanke ta ɓangaren hagu, shi ma duka haka. Sai a sake tallafo ta. Sai a sa ruwa, sai a wanke ta baya. Mun yi wanka nawa? Wanka ɗaya. Yanzu sai wankan sabulu. A wankan sabulu in aka zo wanke kai, in gashinta da dotti za a iya sa shampo. Ki wanke ta fes ta fita. Yanzu misali zan bayar, sai a ce za ki je gun gwamna yana so ya ganki. In za ki tafi, za ki tafi da dotti? Kai ko gun matar gwamna ma, kar a kai ga gwamna. Za ki je busususu yadda kike? Sai kin yi meye? In kanki yana tsami za ki je? Kun san mu mata ha wani zani muke da shi na gindin akwati ko zanin ganin gwamna. To sannan ita za ta je ganin mahalicinta kuma ki bata ta tafi da ƙazanta? Eh? Wanda za ta je ta haɗu da waɗanda suka fi ki tsarki, suka fi ki daraja, mala'iku. Idan kika je daga reception za a ce ki juya. In gun gwamna ne, to haka lahiran ma. Ta je ta daga daga kabari za ta gane matsayinta. Saboda haka tsaftan gawan nan yana taimakawa gawa wajen karɓuwa a wurin Allah. Saboda mala'iku tsarkaka ne, suna son tsarkakakken abu. A wanke mata gashi ya fita fes, a sa yatsa dottin da ya kama fata a wanke shi sosai sosai ya fita. Wanke ta ɗaya gefen, malama. Ni ba na so sunkuya, in na sunkuya ne abun yake fita. Malama, ke da kin bar taɓa gawan ki dinga ba mu ruwan kawai. Zuba mata ruwan, zuba ruwan.
Zuba sosai, kwara. Yawwa, rufe, rufe, rufe. Rufe. Kwara ruwan, kwara kawai, malam. Ana gama ɗauke sabulun saboda kumfa. Yanzu mun yi wanka nawa? Muƙaddara ba ta da dotti. An wanke ta ɗaya da sabulu ta fita. Yanzu saura wanka na uku. To a wanka na ukun nan sai ki sa kafur ɗinki. Ɗauko turaren da magarya da kafur ɗin. Ga turare. Sai a zuba a cikin ruwan da ya rage ɗin. Sauran ruwan bokitin da ya rage ɗin. Sai a zuba kafur, a zuba ruwan magarya, a zuba komi, sai a garwaya da kofi. Idan har gashi yana da dotti, kafin a yi wankan sabulu sai a soma wanke gashin nan ya fita. Bayan ya fita, sannan sai a zo sai a bi shi da wannan ɗin, a wanke sauran jiki ɗin. Zuba mata ta nan gefe. Ɗauko tawul ɗin nan wannan da ɗaya zanin. Akwai zani babba a cikin jaka na. Yawwa, kawo tawul ɗin. Ana irgawa? Kar ki ɗaga sosai saboda za ta ɓalle. Yanzu mun yi wanka nawa? Mun yi wanka uku. Shikenan an gama wanka. Abun da ya rage shine me? Tsaftace gawa. To yanzu wannan zanin an rigaya an jiƙa shi ya jiƙe jagab. Sai a samu tawul. In aka samu tawul sai a sa gashi, in kika sa tawul zai fi fita, zai fi tsantsamewa. Tunda a wurin za a sa mata likafani, ba zai yiwu a sa mata likafani a jiƙaƙƙen wuri ba. Sai a sa tawul sai a tsantsame wurin. Wannan kaman ya fita ne. To idan aka zo canza zanin, ba wai haka za a kwaye ta sai a canza zani ba, rufe ta za a yi haka, mun gani? Idan aka rufe ta, rufe ta ƙasa. Yawwa. Kun ga still dai ka mutunta ta, ka mutunta ta, ka rufa mata asirinta ko? Ba inda ya bayyana tsiraicinta.
Zanin da yake jikin akwai ɗan jiƙa, to sai a ɗan sa zanin haka a dinga ɗan gogewa a hankali a hankali. A goge a hankali a hankali a hankali a hankali. A yi ta binta ana gogewa, a dinga ɗan daddannawa, ƙafafuwa su koma daidai, hannuwa su koma daidai. Sai a sake ɗauko wannan turaren, sai a fara sa shi a kan goshi, hanci, a sa a kunnuwa, wuya, ƙirji, a sa a nan. In aka zo wanka a dinga kula da hammata. Duka matse-matse nan ƙasan mara, nan a dinga sa hannu a dinga dirje dattin wurin gaba ɗaya, a sa sabulu a wanke shi ya fita. Sai a sassa turare a wurin haka duka kan gaɓoɓi da wurin alola da wajen sujjada duka za a sassaka. Ina likafani? Ki bari tukuna sai mun gama.
Ba a kan zanin za a fesa ba, sa turaren ba kawai tunanin a kan zanin.
Wata tana tambaya wai akan zanin za a fesa turaren ne? Ina ya dace a fesa? Ai na ɗaga zanin na fesa.
Sauran ne muka aka ce wa sa su.
Likafani wanda ya zo a sunna babu riga, babu ɗankwali balle hijabi. Yadda ya zo a sunna, zannuwa ne guda uku da shi aka rufi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wanda ya dace da sunnan za a yi, sai a yi wannan, shi ya fi cancanta. Amma idan kika zo wanka masu gawa suka kawo miki riga da su hijabi, tunda ba wai an ce haramun ba ne, sai ki sa musu yadda suka kawo kayansu. Mun gane? In su suka kawo sai a sa musu yadda suka kawo kayansu. Amma in ke ce za a bar ki a matsayinki na ɗalibar ilimi, to sai ki ɗauko wannan ƙyallaye guda uku ɗin. Girman abun, in so samu ne ya zamto girman su ɗaya, kawai shimfiɗawa za a yi ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, sai a naɗe su tare, sai a shigar da ita a ciki. In kuma an samu akasin haka ma ba laifi, amma dai a samu ukun shi ya fi. Sai dai in ba a samu ukun ba a yi biyar, in ba biyar ba bakwai. Yanzu ga likafani. Wannan shi ne na farko. Eh? A yanzu mu je, ba a zo kan cire zani ba. Nan dungun can za ki riƙe. Ki je nesa kaɗan. Yawwa, to sai ki naɗe shi haka yadda na naɗe nawa. Yawwa. Mun ga yadda ake naɗewa? Ya yi daidai? Mu ƙara ɗaya dai. Ya yi. Matso ta nan. Sai a sa shi. Sai a ɗan ɗaga ta haka. Sai a sa likkafanin. Sai a mai da ita. Sai a kwantar da ita. Koma ta can ma. Ware shi zaki. Wannan naɗaɗɗen zaki ware. Bata, bata, bata. Ku bari.
Idan aka zo mai da likafani, haka za a yi. Kun ga still an barta cikin suturanta, ba a kwaranye ta ba ko? Shi ɗin ma za a naɗe shi yadda aka naɗe wancan. Amma shi yana da tsawo, a sa ya fi kan. Kar wani ya fi wani wajen naɗewan. Yayi. Sake nan, sake nan ya ɗan yi befa. Nan bakin can, can bakin yawa. Yawwa, to sai a saka. Ka kwantar da ita. Wancan za ki fara saka na gefen can. Muna kallo ko? Mun ga an sa likafani guda nawa? Bai da faɗi. Akan samu daman irin haka a likafani. Waɗannan abubuwan igiyoyin ne da suke tare da ni. Ware wannan mu ga girman shi. Ware shi dai mu gani. Wannan ɗin ya fi faɗi. Ana samun akasi. Idan aka samu akasi a likafani, kamar yanzu wannan yadda ya zo, faɗin za a saɓa ma. Faɗin za a saɓa ma haka. Mun gane? Sai a naɗe. Ki ɗan yi sama da shi kaɗan. Ƙara sama da shi. Yawwa, in aka tashi sai a naɗo wannan. Naɗo shi ya hau kan nan. Wajen yankan ana iya samun matsala. To.
To sai a yi haka, a kar ki naɗe. Sai sake naɗe wannan, yawwa. Naɗe shi haka, yawwa. Ɗan matsar da shi can. Matsa, matsa. Ɗaga kai. Yawwa, ɗora. Wannan wanda aka ninkin nan za ki ware. Yawwa. Yawwa, kun ga wancan ɗin ya shigo ciki. Wanda ya yi guntun. Kun ga yanzu yadda aka ɗora wannan ɗin ba sai an ɗinka ba. Ta zauna a kai, yanzu ya zama wannan. Shi kuma wancan ba ta zauna a ciki ya shiga ta ciki ba. Wannan kun ga yayi kaɗan haka ko? To sai a ɗauko mai yawan, sai a zo sai a lulluɓe ta da shi gaba ɗaya. Mun gane? Yanzu kun ga shikenan ya zama daidai gaba ɗaya.
Abin da ya sa ya zama huɗu, uku ne. Abin da ya sa ya zama huɗu na ƙarshen.
Na ƙarshen.
Faɗinsa bai kai yadda ake buƙata. Shi yasa sai aka ƙara.
Ba huɗu ba ne, ukun ne. Maimakon a je a ce sai an ɓata lokaci tela ya ɗinka. To shi ne sai a jona shi a haka kawai. Saboda haka har yanzu likafaninta guda uku ne, ba huɗu ba ne. Idan kika gama haka, saboda wannan ana yi ne ba wai don wani hadisi ko wani abu ba ne. Akwai wacce take tambaya ba a sa auduga a hanci ba. In akwai abun da yake fita ne, sai a sa auduga a hanci da kunne don ya ci gaba da tarewa kamar yadda muka yi na ƙasa. In kuma ba abun da yake fita, ba lallai sai an saka ba. Kun ga yadda na yin nan ko? Saboda in aka je can maza za su kunce. Ana yi ne don gawa kar ta yi ta rawa a mota, a cikin makara. To shi ne sai a ɗan kakkame. Ga hannu na sa ki. Mun ga to yanzu ya kama hannu, ya kama kai. Sai a sa kuma duk sai ya kama gwiwa. Iyakacinsa kenan. Wannan in aka samu akasi wajen igiya, in likafanin yana da tsawo za a iya ɗan yanka da reza ko almakashi. In babu, sai a yi haka, a murɗa haka. Shikenan, sai a ɗan ƙulle shi haka. Sai a sake ɗauko turaren nan. Sai a sake bi a feffesa. Akwai bukatan turare, inda hali ma a juya shi gaba ɗaya a jikinta. In kin rage ma me za ki yi da shi? A juye mata shi gaba ɗaya ta tafi tana ƙamshi. Wannan a taƙaice shi ne yadda ake shirya mace musulma da ta rasu bisa koyarwan sunnar manzonmu sallallahu alaihi wasallam.
Wasu za su ce na yi maganan ana kitso ko? Kuma ba a ga mun yi kitson ba, to da yake ba gashin. Amma an kwatanta ko? In aka wanke gashi ya fita, idan kika tashi za ki raba gashin daga tsakiya biyu. In kika raba sai ki kitse baya, sai ya koma baya. Kun san ƙaho ai kalaba? Kalaba za ki ba ki yawo ba. Sai ki mai da shi baya, sai wannan da ya rage na gaban sai ki tsaga shi biyu. Sai ki kulle wannan, ki kulle wannan. Mun gane? To abinda muka faɗa daidai Allah ya bamu ladan shi duka tare. Abinda ne kuskure kuma Allah ya yafe mana. Domin daidai daga Allah ne, kuskure kuma daga ni ne, daga shaiɗan ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Fasubhanaka rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. To. Eh, wannan yawanci a asibiti ne suke yi. Suna daidaita yatsu, yatsun kafa haka da babban yatsan dama da na hagu sai su ɗaure. Wanda yawanci in mun je wankan ma muna cirewa. Ba karatu ba ne. Duka dai wai saboda kar ya dinga wannan ne, tunda ba zai iya tarewa kansa ba, shi yasa ake yi. Babu. Ai mun karanta hadisin yanzu ko? Inda akwai addu'an Annabi da ya ce su mata. Ko? Na farko ba wanda ya kai Annabi tausayin al'ummarsa. Sannan kuma ba wanda ya kai uba tausayin ‘yarsa. Amma inda akwai da ya ce a yi, to amma kuma wanka kawai ya ce a yi. Amma ya halatta bayan kun gama kun sa ta a likafani kun yi komi, kai ka nema mata gafaran Allah, ka nema mata kuma sauƙi a wurin Allah, ka nema mata rahamar Allah, sannan kuma da tabbatar da ita a wajen tambayan kabari. Wannan ya halatta in an gama za ki iya tsayawa ki yi wa gawa. Sannan kuma ya halatta ki mata sallah kabbara huɗu da ake yi wa mamaci. Eh, za ki iya tsayawa akan gawan. Daman in mace ce ba tana liman yana tsaya tsakiyanta ne, in namiji wurin kansa ko? To in kin iya asalin sallan gawa za ki iya yi, da yake shi ma kabbarori ne guda huɗu. Kabbara na farko za a karanta Fatiha, kabbara na biyu salatu alaihi wasallam, kabbara na uku za a yi wa shi mamacin addu'a, kabbara na huɗu kuma za a yi wa al'ummar musulmi duka addu'a. In kin iya nan ma za ki iya yi sai ki wuce ki yi tafiyanki. Wallahu alam. A tambayanki ya isa, wata kuma. Eh. Eh. A ba yi da hukunci. Yawanci mutane wai suna ganin haka tsirarar likafani ɗin kaman yana razana mutane, ni kuma sai in ga kaman shi zai tunatar da mutane lahira ma. Ka ga likafanin tsiraran shi mutum yana tafiya a cikinsa wata ranke ce. Wallahu alam. Wasu kuma sukan bambanta ne saboda in aka zo wucewa. Yawanci za ki ga in namiji ne ba a sa likafanin, ba a sa zanin, sai in mace ce. Saboda a bambanta in gawan namiji ne in aka zo wucewa duk wanda ya zo sai ce Allah ya gafarta mishi. In ya ga zani zai ce a wannan mace ce Allah ya gafarta mata. Wallahu alam. Tambayoyi biyu kaɗai. Eh? Eh. Kar ya wuce mutum biyu ma za su iya yi. Uku za su iya yi, huɗu, amma duk Allah kar a wuce huɗu. Wani sai kin ga mata 10 akan gawa wai za su yi wanka. A yi ta surutu da kuma son ganin kwakwaf. Ba abun da za a taimaka da shi. Eh. Eh.
Sai a sa suturan da za a mata daga wuya zuwa gwiwanta, ba wai gaba ɗaya za a Sannan kuma me hukuncin wasu sai su juya fuska gawan tun kafin ma a sa ta kabari, sai a juya fuska yana kallon gabas?
Eh.
Shi ma akwai wani
Abun da dai aka fi so shine a juya fuskanta kan damanta.
Ta kwanta akan dama. Shi yafi, kamar yadda ya zo a sunna, in kika zo kwanciya, in kika yi addu'o'in kwanciya, me aka ce ki yi? Ki kwanta ta ɓangaren hannunki na dama. To yanzu tunda kwanciya ta yi na mutuwa, sai ya zanto ta kwanta ta ɓangaren ta na dama, amma babu wani bayanin gabar ko yamma.
Sannan ki gaya mata maganan zani daga wuya zuwa gwiwa.
Maganan zani daga wuya zuwa gwiwa. In so samu ne a samu zanin da zai rufe ta gaba ɗaya.
Kamar likkafani, wai yadi kamar nawa ne ya kamata su
Jama'a, ina so in yi mana wani ɗan bayani, kun gane? A dare ɗaya ba za mu kwashi ilimi duka ba. Idan aka ɗan maka kaɗan, kai kuma to an ɗan baka ƙofa ne, sai ka shiga, kai kuma sai ka je ka nemo sauran. Don gaskiya azumi nake yi kuma na gaji, ina dab da yanzu in ɗan faɗi muku a nan. Ta nan gefen ba wanda ya tambaya. Mai bulun hijabin nan. Ai,
Goma suka ce teloli sun ce min 10.
Ku ƙara ku ji, yanzu tsakani da Allah, yadda muke dukanmu nan a raye. Kayan da zai min shi zai yi wa wannan? Kayan da zai yi wa wannan shi zai yi wa wannan? So wannan kama silly question ne a tambaya. Saboda gwargwadon girman gawa gwargwadon likafaninta. Tambaya na ƙarshe nan an ansa ɗaya, ga wata na ƙarshe a nan layin su ne ba an. Wayan? A kin tambaya kuma na bada ansa. Me kika tambaya?
Wanda ya mutu yana da wani najasa ko tana haila ta rasu?
A baki zo da wuri ba, mun yi bayani.
Wankan da aka yi na farkon nan, wankan tsarki da aka fara mata da farko.
Na yi bayani tun farko. Ai ba wani niyya. Wankan gawa gaba ɗayan shi ba niyya.
To in an yi shi zai wanke dukkan wata najasa da ta rage.
Jazakillahu khairan, wannan tambayan shi na fi so kowa ta min a nan. Yanzu idan muka gama wanka, mu me za mu yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ka taɓa gawa ko ka rungume shi, ka yi alola. Idan kuma ka wanke gawa, to ka yi wanka. Amma akwai malaman da suka ce ba dole ba ne. Sun kafa hujja da rasuwan Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara yadda a gare shi, yayin da matarsa Ummu Ruman ita ta wanke shi. Ana tsananin hunturu. Bayan ta masa wanka, ta zo ta samu sahabbai ta ce musu, yanzu yadda ake tsananin sanyin nan, ni ma sai na yi wanka? Suka ce a'a, ba sai kin yi ba. Amma in muka duba za mu ga akwai uzuri ko? So a yi wankan shi yafi, don dai an fi so a tabbata akan sunna. Kuma in ka ji an ce falyaghtasil, to ana nufin wankan janaba. Inda an ce falyastahim, shine wankan soso da sabulu ko kwara ruwa na jin daɗi. So asalin wanka irin na janaba kai ma zaka je ka yi. Wallahu ta'ala alam. Sannan babu wani aya ko hadisi da ya ce don ka wanki gawa wai kayan ka ma wai sai ka wanke su da sauransu. Wannan duk hadisin shashi faɗi ne. Bai tabbata ba a sunna.
Wanda yake gudu ya an barbaɗa toka daga
A wannan kuma babu wani hadisi a ciki, kawai watakila ya danganci ihsanin wayanda aka yi musu mutuwa ne su ɗauka su ce za su ba to. Ba laifi ba ne, ba kuma ibada ba ne. Karatun Ƙur'ani, abun da yasa ake son shi, mala'ikun rahama su suke halartar karatun Ƙur'ani. To saboda ya zanto wayanda suke kewaye da shi mala'ikun rahama ne, amma ba wai hadisi ba ne ko kuma wani shari'a ce ta sa a yi haka ba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.
Zanin da ake rufe mamacin nan na farkon da ya jiƙen nan. To, shi ma duk ba a gaya musu ya za a yi da shi ba. Kin gane?
Yawwa, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni irin wayannan tambayoyin nake so, amma a'a, yadin gawa me duka wannan tambayoyin shirme ne.
Mace mai shayarwa ko mai al'ada, me hukuncin ta halarci wajen wankan gawa? Gaskiya tsakani da Allah, ni dai ban ji inda aka ce mai al'ada kar ta shigo ba, ko mai shayarwa. Amma da yake ɗaliba ce ni, karatuna ba wani zurfi yayi ba. Wataƙila akwai karatun a gaba, in har Allah ya sa mun samu karatun za mu sanar da ku. Amma dai ban ga kaman a cewa kar ta shiga ɗin ba. Musamman hala in ita tafi iyawa, tunda ai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wa mai haila uzuri ko mai jinin biki wajen karanta Alƙur'ani in ta kasance mai koyarwa ce ko mai koya. To in ɗaya daga cikin wannan ne, ko koya za ta yi ko koyarwa, sai in ga kaman ba laifi ta zo ta shigo a yi da ita. Daga kanki ya ƙare. Ai shi ne bayanin da na yi a baya. Wato shi yasa lokacin da ake karatu ka tsaya ka saurare shi tun farkonsa. Yawanci sai ina karatu ana surutu, sai an wuce kuma sai a zo a yi ta min tambaya akan abun da na faɗe shi tun a farko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Waɗanda suke da niyya za su ba da gudumawansu ƙarƙashin wannan masallaci na wankan gawa, sai su zo sai su samu Shafa'atu, sai su ɗau sunansu ko Maman Abdul, Amina. Sai su ɗau sunayensu, za mu je mu asibiti za a nuna musu yadda ake yi, kuma za a karɓi lambobin wayoyinsu. Su ne idan suke bukatan tambaya kowace iri ne za mu amsa musu don za su yi aikin. Yanzu wata daga nan ba za ka ƙara ganinta ba sai za a sake yin irin shi. Amma kuma ta dame mu da tambayoyi. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. فسبحانك ربنا بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akwai ɗan ƙarin bayani da za a yi akan ruwa.